Assalamu alaikum yan uwa, muna muku barka da zuwa wannan shafi namu mai albarka na AT Ƙira TV. Ga waɗanda suka sabbin zuwa wannan shafi namu, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan har kun ji daɗin wannan bidiyo, muna fatan za ku danna mana alamar like. A wannan bidiyo za mu nuna muku hanya mafi sauƙi da za ka bi domin samun kuɗi online ta hanyar sharing wani labari da ka gani a wani feji, ko misali a BBC Hausa ko VOA Hausa ko a WhatsApp da sauransu. Abu na farko da ake buƙata shine data. Bayan ka kunna data wayarka, sai ka tafi cikin browser ɗinka. Misali, yanzu bari in yi amfani da PHX browser ɗin nan, ta buɗe kamar haka. Saboda haka sai ka zo ka shiga gurin search, sai ka rubuta wannan address ɗin www.get haka url.com.eg kamar haka, sai ka danna search. Ga nan ya buɗe, sai ka zo ka danna register. Yawwa. Saboda haka a nan gurin za ka sa username, za ka sa password, sai ka ƙara maimaita password ɗin, sai ka sa email address ɗinka, sai ka danna "I am not a robot". Shi kenan, ka danna register. Shi kenan, daga nan ka mallaki account ɗinka na get URL. To amma kamar ni da ke ina da account, bari in shiga account ɗina, login, sai in sa username ɗina misali. Yawwa, to gashi ya buɗe. Saboda haka kai ma in ka register, abin da zai nuna ma kenan. Ka shiga nan, ga nan home, my links, report, payment, tools, rate, contact us, forum da wannan TOS ɗin. Wannan home dai shine farkon gurin, sai my links shine links ɗin da kai amfani da su gurin sharing domin samun kuɗi, sai na report, cikakken bayani akan links ɗinka, sai nan tools da sauran waɗannan ba su ke da muhimmanci ba, amma wanda ya muhimmanci sai wannan payment ɗin. Nan ne inda za ka shiga ka ga kuɗin da ka ci da abin da za a baka. Idan kuka duba za ku ga kamar ni yanzu a wannan gaba ɗaya abin da ba a bani ba ga nan, da yake abin bai daɗe ba. Saboda haka idan suka kai $100 za ka iya fidda wa'annan kuɗin lafiya lau ta account ɗinka. Yawwa, to bayan ya nuno ma nan gurin, sai ka yi minimizing ko kuma ka fita gaba ɗaya. Misali, ga shi na fita. Misali, mu shiga Google ɗin nan, sai mu searching. Misali, mu ɗauko labarin daga BBC Hausa, www.bbchausa.com misali, sai ka danna search. Idan ya kasance a BBC Hausa kake so ka ɗauko labarin, sannan sai mu jira ya buɗe. Ga nan ya buɗe. Misali, mu shiga wannan labarin na farko, abu biyar da sabon shugaban ECOWAS zai mayar da hankali a kai, sai ka shiga ciki. Gashi nan ya buɗe. Gashi nan ya buɗe. To yanzu kana so ka ɗauki link na wannan labarin domin ka yaɗa mutane su gani kuma ka samu kuɗi. Saboda haka sai ka zo ka shiga nan inda wannan ɗan alamar kamar abin share ɗin nan yake. A nan sai ka taho. Ga nan copy to clipboard, ma'ana za ka copy ɗin address ɗin, sai ka shiga. Shi kenan, yanzu ka yi copying ɗin link ɗin, sai ka fita, sai ka dawo, sai ka shiga account ɗinka. Nan ya buɗe. Saboda haka sai ka zo nan gurin search ɗin ne ka shiga, sai ka yi pasting ɗin account, ma'ana wannan link ɗin da ka ɗauko a nan ciki. Na shi ka pasting ɗin shi, sai ka shiga wannan shorten the URL. Na nan ka shortening nashi ya koma ɗan kaɗan, sai ka shiga cikin shi, sai ka yi copying ɗin shi, copy. Shi kenan, sai ka fita, sai ka zo ka buɗe wata browser ɗin, misali wannan. Sai ka shiga wannan address ɗin www.bitly.com, sai ka yi searching.
Sai ka taɓa nan shorten your link, sai ka shiga ciki, sai ka yi pasting wannan link ɗin da ka ɗauko a can get URL. Ga nan, sai ka shorten nashi. Shikenan, ga nan ya canza, sai ka copy. Shikenan, ka riga ka samu link ɗin da za ka samu kuɗi da shi. To misali za ka iya tahowa ko Facebook, amma idan ka sa a Facebook, Facebook ba su yarda da irin waɗannan links ɗin. Saboda haka sai dai in kai share ɗin shi ko a WhatsApp ko kuma a Instagram ko Twitter haka da sauransu. Misali, mu share ɗin shi a WhatsApp. Misali, sai mu samu wanda za mu turo ma. Misali, ga wani group nan, ɗauka a nan za mu tura shi, sai ka shiga nan, sai ka sa heading ɗin abu biyar da sabon shugaban ECOWAS zai mayar da hankali kamar haka. Sai ka sa alama misali haka, sai ka zo ka pasting ɗin wannan link ɗin. Sai ka danna. Saboda haka duk wanda ya zo ya shiga wannan link ɗin domin karanta wannan labarin, kamfanin za su sa mai talla da shi wannan kamfanin. Misali, sai mu gani. Kun gani sun sa mai talla. To daga yanzu za ka fara generating kuɗi. Nan sai ka shiga wannan kan aiki na misali. Shiga wannan "I am not a robot" ɗin nan. Nan ka sa mai talla. Sai ka danna submit. Kana iya skipping tallar misali. Gwargwadon yadda aka yi gurin kallon talla, gwargwadon yadda za ka samu kuɗi. Ga shi nan kun gani ya buɗe. Ga shi nan ƙungiyar ECOWAS abu biyar da ke gaban sabon shugabanta na waye waye waye, ga shi nan. Kun gani ta haka yake aiki. Sannan kuma za ka iya komawa baya. Ga shi. Cikin sauƙi kenan. To saboda haka wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi. Kuma duk lokacin da kai sharing wani labari wani ya shiga ya karanta, to lallai za ka riƙa samun kuɗi. A bidiyo na gaba, idan har mun ga kun mana like da yawa na wannan bidiyon, to za mu nuna muku yadda za ka iya bi domin hidda waɗannan kuɗin. Amma kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.